Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, matsalar fyaɗe ya zamanto ruwan dare a duniya. A da muna jin wannan labari ne a ƙasashen waje irin su Indiya da sauransu. Yanzu an wayi gari a Najeriya ko da yaushe sai an samu irin wannan matsala. Ko mecece take kawo irin wannan matsala?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon haɗuwa da ku a wannan lokaci da neman tattaunawa akan abin da ya shafi illar fyaɗe ko kuma me yasa ake yin ta. To, alhamdulillahi, farko dai za mu ce wannan harka haramun ce a musulunci wadda yake a ce ana yin ta. Sannan kuma abu na gaba, abin da ke kawo wannan al'amari harka ce ta bokaye, miyagun bayi a matsayinsu na fitinannun al'umma, wato su ne suke haddasa irin wannan fitina, wanda waɗansu ana ba su dama su yi wato wannan fyaɗe ga ƙananan yara akan cewa za su dawwama a mulki, ko za su samu kuɗi, ko za su ƙara mutunci, ko za su yi wani kwarjini, wanda yake duk waɗannan gaba ɗaya da samun mulki da samun ainihin dukiya ko samun dawwama akan wani al'amari, wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba sai abin da Allah ya so shi ke kasancewa. To amma sharrin bokaye su suke sawa a yi wannan. Kaga an sa wani ya je ya yi fyaɗe yarinya ƙarama, wani sai a ce ya bi mahaukaciya akan juji, wani da sauran irin waɗannan duka al'amura da yake faruwa sharri ne na boka. Su kuma dama bokaye ba mutanen ƙwarai ba ne, don ba mutanen Allah ba ne, Allah baya son su, ba sa son Allah. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa wala yuflihu sahiru haisu ata. Wato duk yanda wata hikima da wata dabara da zai yi shi mai sihiri ko boka, to babu yanda za a iya kai ga cin nasara cikin al'amuransa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa dan a gane matsalolin boka, ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul, wato fa in fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya je wajen boka ko waje wajen ɗan duba ya gasgata shi daga abin da yake faɗa masa, ya tambaye shi akan wata matsala, ya gaya masa kuma ya yarda da wannan matsala, to haƙiƙa wannan mutum ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce da abin da aka saukar a sallallahu alaihi wasallam, menene alqur'ani. Saboda haka kaga ya zama kafiri kenan, duk wani boka kafiri ne. Shi yasa ma a musulunci aka ce haddu sahir darbuhu bisayfi, wato shi boka idan aka same shi kashe shi ake. To wa yake kashewa? Hukuma. Ba a yadda wai ni a matsayina na talaka na ga wani boka ne in kashe shi ba, ko wancan mun gane boka ne a unguwar mu kashe shi ba. A'a, wannan hakki ne na hukuma. To amma yadda matsalar take a yanzu, sai ya zamanto hukumar, waɗansu daga cikin jami'an hukuma ɗin ko gwamnati su ne masu ɗaurewa bokayen gindi, saboda suna ganin sun samu wata kujera za a yi musu abin da za su dawama a kai, ko kuma a'a, suna ganin suna buƙatar wata kujera za su yi wata hanya don a kawar da wani a kai su su zauna. Wannan shi yasa bokaye suka samu ɗaurin gindi har ya zamanto abubuwan yana fantsamuwa, yana ainihin wato faɗaɗa, a ce a yi amfani da yara ƙanana ta hanyar fyaɗe, ko a je a ci naman mutum, ko a je a samu mahaukaciya a ce za a kwanta da ita don a samu wato wata ɗaukaka da saurarrakinsu. To kaga duk waɗannan al'amura ne waɗanda suke ba su dace ba, babu irin wannan karantarwa a musulunci, babu yadda al'amari yake. To ku duba laifi kan laifi, mutum zina a musulunci haramun ne, ko da da babbar mata ce, ballantana kuma a ce mutum ya zo ya da yarinya karama wanda bata san duniya ba, bata san komai ba, cikin yadda al'amura suke, harka da Yahudu wanda yake su ne tushen bokanci da matsiya da kawo tsiya cikin al'umma, a sa wani ya yi fyaɗe ga yara ƙanana, waɗansu a ce ya tara da kaji, waɗansu da alade, waɗansu da birai, waɗansu da wasu al'amura. Duka wannan wai ana ganin wata wayewa ce ta duniya a cikin da al'amura yake. Hatta cututtuka da ake fama da su iri daban-daban, a zo a gagara gane ta ina suke. Saboda haka suna faruwa ne ta wajen saba ma Allah da yin hukunci da ka da kuma bin dokar ka ba tare da dokar Allah ba. To wannan shi ke kawowa sai kaga an samu cututtuka, ana ta tunanin yadda ina suke, ya za a magance su, an gagara samuwa don me? Ba a bi Allah ba, an saba ma Allah. Kuma ta ina abin ya faru? Ta sharrin bokaye. Bokaye daga ina suka samu? Daga Yahuda, asarar duniya, wanda suke masu neman ɓata duniya, su hallaka kansu, su hallakar da al'umma baki ɗaya. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Wannan ɗabi'a ba ta da kyau ƙwarai da gaske. Ya zama wajibi ga hukuma Su ɗauki matakin magance irin wannan. Kar a ce za a ɗauka a ce za a kawo mutum komai, a'a, abin da za a bi hanyar da ta dace na bincike. Duk wanda aka same shi, akwai alƙalai masana addini, akwai malamai masana addini, akwai al'umma masu adalci da gaskiya. To a tattaro irin waɗannan aje a samu alƙalin da aka san mai addini, a ce to mai hukuncin wannan, a yi masa hukunci na musulunci, ba hukuncin da zuciya ta tsara kawai tana ganin shine maganin abu ba. Tunanin ɗan adam baya magance uquba, baya magance wata musiba da take faruwa a wajen mutane. Amma duk wani hukunci da ake ganin kamar kaɗan ne ko an rena shi, to idan aka bi abin da Allah ce nan za a samu sauƙi a cikin al'amari. Yanzu mu ɗauki misali kamar sata, za a samu wani ya yi sata, sai a je a kama shi a kashe a ƙone. Kaga wannan kamar an yi abin da yake mafi tsanani, amma ba zai maganin sata ba. Amma da za a zo a ce duk wanda aka samu ya yi sata, a zo a kama hannunsa a yanke, an yanke ɗina a abin da shari'a ta ce, to duk wanda aka gan shi da dungulmin hannu, to shikenan gaba ɗaya an san ɓarawo ne, to zai ji kyamar wannan. Amma wanda yake ganin an kashe an riga ya wuce, kaga an manta da wannan dama hali na ɗan adam da ɗabi'a na ɗan adam, abu kaɗan da ya ɗan faru aka ɗan daɗe sai a manta. Kun ga shi yasa ma a ƙa'ida aka ce to idan mutum ya yi zina ana kama shi a masa bulala 100, sannan ta gare bu aman, a je a ɓoye shi a wani guri shekara guda. Kafin wannan shekara duk an manta da abubuwan, in ya fito ma wani zai ma manta da abin da aka yi. To saboda haka kaga shi yasa idan aka yi hukuncin da ba Allah ya yarda da shi ba, a ce za a kashe, to in an kashe wani ma an manta da shi kafin shekara guda. Don haka mai laifin ma ba zai iya gano alama har ya tuna da abin da aka yi ba. Amma in aka ga wani, da zarar an ga ya wuce, a wancan me yasa mai ce ai barawo ne da aka yanke masa hannu, aka ga wani ma can ai barawo ne aka yanke masa. To hatta wanda ya samu kansa cikin hatsari na mota ko na wani abu, ya samu wato matsala a hannunsa, za ka ga shi ma yana ɗare-ɗare, yana jin tsoron kar a ce shi ma ɓarawo ne. To kaga wannan shine tabbatar da hukuncin Allah da dokar Allah, shine kawo shi ke kawo maganin matsala a cikin al'umma, da kuma yin adalci da yadda ya kamata. Yawancin mutane alfarma ɗan gidan wane ko ɗan wane ne ko ɗan uwan wane ne ko kuma dangantakar wane da wane ta sa sai wani abu zai ce to za mu yi maganin wannan abu, amma ka san yadda za ka yi, za mu kashe maganar. Ba kuma wata hanyar da ta dace da shari'a ba, a'a, dan shi ɗan wane ne ko ɗan uwan wane ne ko kuma yana da ɗaurin gindi. To alal hakika idan haka za a ci gaba da yi, to babu ranar da za a fita daga cikin irin wannan matsala. Ubangiji Allah ya tsare mai kare mu. Don haka muna jan hankali ga hukuma ta ɗauki mataki akan irin waɗannan al'amura. Da muna jin labari, kaga batun luwaɗi, batun abin da ya shafi wannan al'amura da ake fama na abin da ya shafi wa da fyaɗe ɗin nan, duk ana jin su da a wasu ƙasashe ne na duniya na ake jin labarin su. Ana nan ana nan abin ya ƙara matsowa, sai ana jin su a ƙasar Najeriya, a ƙasar Najeriya ɗin kuma a wani ɓangaren da ba yadda musulmi suke da yawa ba. Ana nan ana nan har gashi abin ya zamanto ya gangaro cikin musulmai masu rauni. Kai wannan al'amarin in ba an ɗauki mataki ba sai da zai tsaya ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsare mai tsare bayansa na ƙwarai akan irin wannan mummunan aika aika, kuma Allah ya zauna da mu lafiya. Muna roƙon Allah kar ya kama mu da abin da ayyukan wawayen cikin mu suka aikata. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan iya gaya maka dangane da fyaɗe da illarsa da kuma abin da ya kawo sanadinsa. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbi. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Allah ya taimaka.